Bola Ahmed Tinubu yana nema ya gurgunta tattalin arzikin Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau ne dai a kasuwar bayan fage ta canjin kuɗi, wato ake sayar da dalar Amurka naira 1,231 a kasuwar bayan fage. Hakan ne ma ya sa masana tattalin arziki suke ganin ya kamata a ce Bola Ahmed Tinubu ya yi wani yunƙuri na wannan daƙile hauhawar farashin dala da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Jiya ne dai ake cewa dalar Amurka ana sayan ta 1,100 da wani abu. To gashi a daga safiya zuwa yanzu ana sai da dalar Amurka naira 1,230 har da ɗaya a kai. Masana tattalin arziki sun ce muddin in ba tsaya an duba wannan al'amari ba, to Najeriya za ta faɗa wani mawuyacin hali wadda ba fatan hakan muke ba. Ya kamata dai Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa ya yi wani yunƙuri na ganin an kawo wannan hauhawar farashin dalar. Tun lokacin da aka cire subsidy na man fetur, tun daga lokacin ne tattalin arzikin Najeriya ya shiga cikin wani mawuyacin hali. Yau farashin gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Masana tattalin arziki suna duba mai yiwuwa in dai aka tafi a haka nan da shekara ɗaya, to muddin Najeriya za ta faɗa cikin halin ha'ula'i sakamakon rashin wannan control price ɗin da ake ciki a Najeriya. Yau in ka je siyan kaya a farashi kaza, to gobe in sha Allah in ka koma za ka ji farashin ya bambanta. Za ka ji an ƙara ma naira, misali in ka sayi kayan naira 100, to gobe idan ka koma za a ce ma 150. Jibi in ka koma a iya ce ma 200. Wannan saboda dukka sakamakon wannan hauhawar dalar ne da yake yi. Gaskiya wasu masana kuma sun ce muddin Bola Ahmed Tinubu bai tsaya ya nutsu ba, to wannan mulki nashi zai jefa Najeriya cikin wani mawuyacin hali. Ana ganin kuma Bola Ahmed Tinubu zai ƙara ciwowa bashi na biliyoyin kuɗi a ƙasashen Turai. Wannan ne ma ya sa ake ganin in dai aka tafi a haka, to talaka sai dai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sakamakon rashin darajar naira da kuɗinmu na Najeriya ya shiga, ba shi da wata daraja. Yanzu in ka sayi abu da naira 1,000, za ka ga gaba ɗaya kayan ba shi da wani daraja a ciki. Masana tattalin arziki dai suna jan kunnen Bola Ahmed Tinubu akan ya tsaya ya duba, ya dawo taitayinsa. Muddin aka tafi a haka, Najeriya za ta karye. Duk da dama yanzu ma ga nan dai tana ta tangal-tangal ne, kuma shi ko a jikinsa Bola Ahmed Tinubu. Wasu suna ganin dama kuskure ne da ya sa aka zaɓi wannan mutumin a kan shugabancin Najeriya. Shi dai Bola Ahmed Tinubu wasu suna ganin a wannan du a bashi lokaci zai shanyo kan al'amuran. Wasu kuma suna ganin dama can bai cancanta ya zama shugaban ƙasar Najeriya ba sakamakon samsam bai iya mulki ba. Tun lokacin ma da ya mulki a Lagos ana ta kuranta shi ne a duk ba haka muka gani ba. To dai Allah ya sauƙe, Allah kar ya ko mana da tattalin arzikinmu ya dawo saiti na Najeriya. Allah Ubangiji ka kuɓutar da mu. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan shafi namu mai albarka, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa a Mahaƙa TV. Mun gode, mun gode. Allah ya rufe asiri.